Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanun labaran. Kotu ta kori ƙarar da ake tuhumar gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan karɓar cin hanci da rashawa a wani faifan bidiyo. Jami'ar Abuja ta sallami farfesoshi guda biyu daga aiki bisa zargin su da lalata da ɗalibai mata. Gwamnatin tarayya ta ce ta kashe miliyan 55 don tallafawa mata masu rauni a jihar Jigawa. Kayan labaran kenan, yanzu ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. A yau muna 20 ga watan Rabiu Thani shekarar 1441, wanda ya daidai da 17 ga watan Disamba 2019 miladiya. Wata babbar kotu ta kori ƙarar da ake tuhumar gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da laifin karɓar cin hanci da rashawa saboda wato da karɓar cin hanci da rashawa saboda rashin gamsassun hujjoji. Tun a shekarar 2018 ne wata jaridar Daily Trust, wata wato Daily Nigerian da ke yaɗa labarai a yanar gizo ta wallafa wani faifan bidiyo da ke nuna gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na karɓar cin hanci daga hannun 'yan kwangila. Wani lauya mai zaman kansa, Bulama Bukarti, ne ya shigar da ƙarar gaban babbar kotu, inda ya buƙaci kotun ta ba hukumar EFCC damar bincikar gwamnan akan karɓar cin hanci daga hannun 'yan kwangilan. Gwamnatin jihar Kano dai ta zargi editan jaridar Daily Nigerian, wato Jafar Jafar, da yunƙurin ɓata mata suna ta hanyar wallafa bidiyon da ba shi da sahihanci. Wata 'yar majalisar tarayya mai wakiltar Dukku da Nafada da ke jihar Gombe, Dr. Aisha Jibril Dukku, ta raba wasu ƙungiyoyin addinan Musulunci kyautar motoci. Da take ba da kyautar motocin, Dr. Aishatu ta ce ta ba da waɗannan motoci ne don ci gaba da gudanar da ayyukan yaɗa addinin Musulunci tare da isar da saƙonnin addini cikin lungu da saƙo daga ƙauyukan Dukku da Nafada. Shi ma a nasa jawabin godiya ga 'yar majalisar, Mai Martaba Sarkin Dukku ya yaba mata da irin wannan ƙoƙari da ta yi na tallafawa ƙungiyoyin addinin Musulunci don ci gaba da yaɗa shi a lungu da saƙo na garin Dukku. Jami'ar Abuja ta kori malamanta guda biyu da suka kai matakin farfesoshi bisa zarginsu da mu'amala da ɗalibai mata ta hanyar da bata dace ba. Haka zalika, jami'ar ta rage wasu malaman matakin karatunsu dukka dai kan zargin mu'amala da ɗalibai mata. Cikin wata sanarwa da babban jami'in yaɗa labarai na jami'ar, Dr. Habib Yakubu, ya fitar, ya bayyana sunayen farfesoshin da aka kora, wanda suka haɗa da Farfesa Adeneji Adebayo da ke sashen koyar da ayyukan gona da Farfesa Alphonsus Buzo Chibuzo Oji da ke sashen koyar da kimiyyar ilimin muhalli. Haka zalika, Dr. Habib ya zayyano sunayen malaman da aka rage musu matakin karatun nasu, wanda suka haɗa Dr. Robert Dajal da Mr. Gana Emmanuel Sunday. To masu kallon mu, kuna sauraron labarai ne daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika, za ku iya bayyana ra'ayinku akan lambar waya 080 080 96399266. Kan za ku iya ba mu, za ku iya fashin baki akan labaran da muke kawo muku ko kuma ba da shawarwari da dukkanin sauran shirye-shirye da muke gabatarwa.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo Wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To kashin farko ka saurara, yanzu kashi na biyu zai ɗora. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja na ci gaba da gudanar da bincike kan yadda aka ƙona wata mata ƙurmus da ranta a cikin motarta. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sanda Maryam Yusuf ta fitar, inda ta bayyana cewa an samu ɓurbushin gawar matan ne akan titin Area 3 a lokacin da 'yan sandan ke sintiri a ƙarshen makon nan. A cewar kakakin, sun samu burbushin gawar ne a cikin leda, sai dai har yanzu ba su yi nasarar kama wanda suke da hannu akan kisan ba, amma rundunar 'yan sandan na iya ƙoƙarinta wajen gano waɗanda suka aikata kisan don girban abin da suka shuka. Gwamnatin tarayya ta ce ta kashe miliyan 52 don tallafawa mata masu rauni a ƙaramar hukumar Guri da ke jihar Jigawa ƙarƙashin shirin tallafin kuɗi a hannu. Mai kula da shirin, Alhaji Abubakar Ɗanbarde, shi ne ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na ƙasa a garin Guri, inda ya ce matan da suka amfana da tallafin an ba su 5,000 ne a watan Nuwamba da Disamba. Ɗanbarde ya ƙara da cewa mata 1,210 da ke shayarwa da kuma waɗanda suke ɗauke da juna biyu an raba musu 10,000 10,000, ya kuma yi kira da matan da suka amfana da tallafin wajen gina rayuwarsu ta hanyar nema kansu sana'ar yi da wannan kuɗin da aka ba su na tallafin. To sai fagen wasanni. Hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta cimma matsayinta na zaɓen tsohon ɗan wasanta Mikel Arteta a matsayin wanda zai karɓi ragamar horar da ƙungiyar. Rahotanni daga kafar Sky Sports ta rawaito cewa tuni wakilan Arsenal suka yi tattaki zuwa gidan Arteta inda suka tattauna da shi. An dai tattauna da shi ne don ƙulla yarjejeniya jim kaɗan bayan kammala wasan da aka kara tsakanin Manchester City tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Arsenal, wanda aka lallasa Arsenal da ci 3-0. Yanzu haka dai Arteta shine mataimakin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Pep Guardiola. To da wannan labaran wasan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kan labaran da kuka ga kuka ji. Kun ji cewa kotu ta kori ƙarar da ake tuhumar gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na karɓar cin hanci da rashawa a wani faifan bidiyo. Haka zalika kun ji cewa Jami'ar Abuja ta sallami farfesoshi guda biyu daga aiki bisa zargin su lalata da ɗalibai mata.
Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce ta kashe miliyan 52 don tallafawa mata masu rauni a jihar Jigawa. A madadin dukkan wani suka taimaka don ganin labarin ya zo gare ku, dukkanin ƙarƙashin jagorancin Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Haisam nake cewa kasance da mujallar Matashiya ko da yaushe.